Assalamu alaikum wa rahmatullah masoya annabi. To, watan azumi ya gabato. Da yawa wasu mutanen sukan laɓewa cikin banɗaki ko kuma wani guri ko cikin ɗaki su kulle su ci abinci ko su sha ruwa. Saboda ba za su iya daurewa yunwa ba ko ƙishirwa ko galabaita ta watan azumi. Dalili kau saboda in ka musu magana sai su ce maka ulcer. Wallahi ulcer ce. Duk wanda kai magana sai ce ulcer, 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 kowa ulcer. Ulcer ba ta tashi motsawa sai lokacin wai watan azumi ya zo. So don haka zan bayar da magani akan ulcer istoma kenan. Albarka Annabi Muhammadu, duk wanda ya gwada Allah zai bashi lafiya. Duk wanda ya share ɗin bidiyon nan, Allah ka bashi lafiya kowace iri ce yake nema. Allah kuma ka zaunar da shi lafiya, ba dan ni ba, ba dan shi ba, dan Annabi Muhammadu. So wannan abu da ke bayana ita ce kuka. Kun ganta ko? To dan uwana, ganyenta wanda ake kaɗawa ana yin miya a gida ɗin nan. Da Allah ka same shi ka daka, ka nemi madara ka kwaɓa ka riƙa sha. Wallahi in dai ulcer ce an zo ƙarshe, alfarman manzon Allah. An zo ƙarshe in Allah ya yarda, albarka annabi an zo ƙarshe. Sannan zan ba da magani na mayu. Kun san cikin watan azumi mayu lokacin nan suke yin kambalku. Eh, lokacin nan suke yin ɗan duƙushi. To ga magani shi ma, amma da izinin Allah mabuwayi. A nemi kitson baƙin maciji. Don Allah don annabi ɗan uwana, ka ɗan ɗiga shi kaɗan ko ka narka ka zuba a man shafawa ka, duk in za ka fito ka riƙa shafa shi a jikinka. Wallahi duk mugu bai hannu da kai. Duk mugu in ka zauna guri yana zauna, kana zauna wallahi zai tashi ya bar gurin. Kowane ne ubansa, alfarman manzon Allah. Wallahi ba zai iya hannu da kai ba, ya gaisa da kai bai isa ba. Kuma idan har mutum baya ƙaunar ka, billahi ladi zaka masa kwarjini na bala'i da masifa. Wallahi in ka taho zai ji dama mutuwa ya huta. Kana zauna shi ma zai tashi ya bar gurin. Kitson baƙin maciji shi kaɗai. Kuma duk wanda ya kalle ka zai ta kallon ka, zai ganka da kwarjini. Idan ba ƙiyayya ke tsakaninka da shi ba, zai ji yana matuƙar ƙaunar ka, yana son ya ganka, saboda idan ya ido huɗu da kai ɗin nan zai ji to wai da ma ya ƙara ganin ka a rayuwa. Da Allah ku je ku jarraba wannan. Na ba da dalilin Muhammadun Rasulullahi daga almajirin Khalifan Fada Jibiya. Maulana Sayyidi Mai Carbi ya ce in ƙara tunatawa mutane don Allah na jihar Kano gabaki ɗaya da na nesa da na ƙasashen waje. Mutanen Saudiya, Mali, Libya, Alger, mutanen da suke a abin da ya shafi Chadi, mutanen da suke a Ghana, mutanen da suke a Cote d'Ivoire, mutanen da suke a Lome, mutanen da suke a Togo, mutanen da suke a Nijar da sauran ƙasashe. Ya ce shagon nan naki da kuka sani dai wanda yake gyara mace ta koma sabuwa ko da ta tsufa, yana nan har yanzu yana ba da taimako a kai. Idan ka je kai searching ɗin sunan Sayyidi Mai Carbi a TikTok ko kuma ka sa Malam Mai Carbi, alfarman manzon Allah, kowane irin kalar kaya kake so na gyaran jiki za a yi ma oda a tura maka. Duk da ni kaina ina kawo su, amma shi ya buƙaci a masa haka. Don haka ku je ku yi searching ɗin sunansa, in Allah ya yarda kowane irin kala ne ga matar take son ta gyara jikinta, mijinta ya kalle ta ya cewa wai me ya kai shi ma neman ya yi mata kishiya, ashe matarka tana da kyau baka sani ba. So alfarman Muhammadun Rasulullahi, wannan kun je kun same shi za ku samu inganci akan haka. Sannan ga wanda suke da fama da matsatsalu a cikin wannan gari namu na Jibiya akan abin da ya shafi zafi, sanyi, basir, ulcer, ciwon spider cord ma'ana ƙashin gadon bayanka, ciwon ƙwaƙwalwa, maganin karatu na yara, abin da ya shafi basir, mai kumbura ciki, mai fitar da jini, mai kaza, mai duk gashi nan, abin da ya shafi ido, abin da ya shafi ciwon hanci, haƙori, baki da sauransu, duk akwai magunguna mun kawo da izinin Allah. Duk maganin da zaka zo ka tambaya, ruwan zamzam ne, habbatus sauda, man zaitun ne, man tafarnuwa, man hulba, ma'ul wardi, turarukan nan, ma'ul jaba, du'a'ul janna, duka da sauransu gaba ɗaya akwai su a nan cikin garin Jibiya, duka an kawo. In Allah ya yarda in kana da buƙata zaka samu. Idan a cikin garin Katsina kake, zaka iya duba lambar yaro na gashi nan ƙasa mai suna a Bosif Arewa ɗin nan. Za ku iya searching na account ɗin Bosif Arewa, in Allah da za ku samu wannan a cikin garin Katsina. Idan a nan Jibiya kake, za ka iya zuwa Plaza tashar Aibo, alfarman manzon Allah za ka samu wannan ko me kake so. Idan kuma kayan gyaran jiki ke so na mata, akwai shi a nan. Idan kuma a Kano kike, za ki iya zuwa gurin Malam Mai Carbi. Idan aka Katsina, za ki zuwa gurin Bosif Arewa, alfarman manzon Allah za ku samu wannan ingantacci magunguna kowane irin kala ne na Islamic. Akwai zuma, akwai zaitun, akwai batis sauda, akwai na'ana'a, akwai Ganyayyakin shayi, akwai abubuwan da suke rage ƙiba da sauransu. Akwai ruwan Zamzam. Duk abin da dai kake da buƙata, alfarman Manzon Allah, mun kawo wanda idan ka nema za ka same shi da izinin Allah. In ma ka zo nema a shagon baka samu ba, tun daga kan turare ne ko zobe wanda ya alakanci rufani ko iska ko wani abu, to albarkan Manzon Allah akwai hanyoyin da za mu kawo wanda kake so, kuma za mu yi ɗora maka idan mun ga za mu iya. In ba za mu iya ba, za mu faɗa ma gaskiya. Idan akwai ƙwararrun wanda suke iya yin abin, mun san su, za mu iya haɗa ka da su albarkan Manzon Allah. Sada kowa da irin inda Allah ya aje masa baiwarsa. So ine muku fatan alkhairi masoya Annabi, ine muku fatan alkhairi amun sharing dan Muhammadin Rasulullah. Sannan a cikin garin Jibiya din again akwai wanda yake yana nan a cikin Pentagon. In ka shiga ciki a saitin gidan Allah Sha'aban, daga nan tsallake gefen masallaci, yana duba haƙori idan yana da matsala ko yana da kogo za a cike ma, ko kuma idan kana da fama da dattin baki ko warin baki za a gyara ma. Sannan a cikin shagon namu ma akwai makilin kala-kala wanda yake gyara jikin mace da kuma wanda yake gyara jikin namiji. Akwai wani mai wanda yake tare da sirri, idan ka shafa shi a jikinka malam, zaka ga ka koma yanda ka san yanzu Allah ya halicce ka. Yana tare da sirri ɗauke da shi mai girma. Na yi ƙoƙari na faɗa mutane waɗannan ne domin inda za a rage wa mutane sauƙin shan wahalar samun abubuwa. Kuma dukkan wannan shagunan zaka je, zaka in dai a nan zaka sayi abu, zaka same shi da sauƙi fiye da yadda hankalinka zai ɗauka. Amma wanda nake haɗawa nawa na gida daban yake, daban yake. Wannan kar ma ka zo ka ce za a baka wannan, sai kana da kuɗi. Ine muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu.